Amma kun san abin da ya rudi Fir'auna? Yana ta jira ya samu dama da in ya gama abin da zai gama sai ya tuba. Ok, lokacin da ruwa ya ritsa Fir'auna zai mutu, ai ya nemi musulunta. To wani ne mishi wazi a cikin kogin? Ai kaga dama yana sane da abin da ake ciki. Hatta idza adrakahu al-gharaqu.
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah ya ce al'ana.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharaqu, har sai da ruwa ya tashi halakar da Fir'auna, duk bugun duniya da zai yi, ya ga ruwan nan fa ba na wasa ba ne. Kala sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila, na yi imani ba abin bauta da gaskiya sai ubangijin banu Isra'ila wadda su Annabi Musa suka yi imani da shi. Ya ga abun bai canza ba, ya ce wa ana minal muslimin, ya ce to na musulunta. To lokacin da ya faɗi wannan, wani ne ya zo ya mishi wa'azi abun? Ina dama yana sane. Allah sai ya ce mishi al'ana, Allah ya ce mishi sai yanzu tuba. Fir'auna ya tuba, amma lokaci ya ƙure. Domin tuba Allah ya sa mishi iyaka, ya sa mai time. Lokacin da danjan ta kama, Allah ya ce a lokacin ba a tuba ya karɓa. Jama'a kun fahimta? To kaga wannan wasa da Fir'auna ya yi, haka mutanen mu suke. Idan mutum na ba daidai ba, in an yi magana sai ce ni dai kuma addu'a, sai ce shi dai a mishi addu'a. Malam, ba wadda a duniya yake wasa da damarsa kamar wadda ya san yana saɓon Allah, ya san yana saɓon Allah, amma yake jinkirin tuba ya koma zuwa ga Allah. Shi shaidan wannan daman ita yake amfani da ita, ita yake amfani da ita, wannan daman ita yake amfani da ita. Baka san lokacin da za a cin maka. Wannan kafiran Makka, ran da aka yi yaƙin Badar, aka je aka musu kisan kiyashi a Badar, a ƙur'ani Allah ce shaidan ya ja su. Wa iz zayyana lahum shaytanu.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم فقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم.
Lokacin da aka fara mitin za a tafi yaƙin, shaidan sai ya shiga mitin din a sifar wani daga cikin mutanen da suka sani suke da aminci da shi. Wakala sai ya ce musu la galiba lakumul yawma minan nas, duk duniya in za su haɗu a kanku ba wadda zai nasara a kanku, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Kun ji abin da ya gaya musu? Abinda Allah ke ne faɗa a Qur'ani, shedan ya ja su aka tafi Badar, aka je aka yi ta yanka su. Dama shi iya damuwansa ka mutu a arni, in bai samu wannan daman ba ka mutu a sabon Allah. Wa izayyana lahum shaytanu a amalahum, Allah ya ce lokacin da shaidan ya ƙayatar musu da aikinsu, ai dai kuna tunar da can da ya ce la uzayyana lahum fil ardi. Wa qala sai ya ce la galiba lakum al yawma minan nas, ba wadda zai yi galaba akan ku a yau daga cikin mutane, wa inni jarul lakum, ya ce ina tare da ku. Shikenan aka tafi Badar, ana fara yaƙi.
فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم.
Na'am.
إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Lokacin da tawaga biyu suka haɗu, falamma tara atil fi'atan, ga kafirai ga musulmai, sai ya ga mala'iku sun fara saukowa. Su mala'ika Jibril kan aidu ya san su. Ya san su ko bai san su ba? Ya san su.
Nakasa ala aqibaihi. Allah ya ce sai ya fara baya baya yana fita a cikin tawagarsu. Wakali yana cewa inni ara ma la tarawna, ina ganin fa abin da ba kwa gani. Inni akafullah. Ya ce to ni dai ina tsoron Allah. Shi ya kawo su, shi ya bar su a gun. To shi ribarsa kenan. Shi yasa bayan an musu wannan kisan, bayan kwana 2 ko 3, annabi ya ce a zuba su a cikin wannan rijiyar na Badar ɗin. Duk wadda aka ɗauke shi za a jefa shi. Sai annabi ya ce mishi, mu dai mun samu abin da Allah ya mana alkawari ya tabbata. Sai ya ce wane, kai ma ka samu abin da Allah ya maka alkawari? Duk wadda aka ɗago gawansa, sai annabi ya ce mu dai mun samu alkawarin da Allah ya mana ya cika mana, kuma kun samu alkawarin da Allah ya muku ya tabbata. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulallah, ya ce ya kana magana da su mutane gawarwaki? Annabi ya ce barni, baka fi su gane me nake faɗa ba. Ya kai su ya baro su ko bai kai su ba? To haka ne. Wannan alwashi yayi a gaban Allah. Karka yadda, kar ka inda ya sabon Allah ne, shedan na cikin abun. Duk lokacin da ka ganka a cikin wata harka ta laifi, to shedan yana cikin abun. Yana cikin abun. Kuma kun ga abin da ya ambata, thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim. Wani bawan Allah ne ya zo yake tambaya a cikin tashin hankali. Yarinya ce budurwa, ya sarƙafe ta, yake ɗaukanta yana lalata da ita. Randa abin ya faru, ya ɗauke ta ya fita da ita, tana gidan iyayenta. Ya fita da ita, ya je ya yi lalatansa da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata, ya dawo da ita nan gefen anguwansu, ya sauke ta. Ya ce yana cikin motan yana zaune, ta je tsallaka titin da za ta shiga layinsu, wata mota ta ƙwace ta zo ta fasa yarinyar nan. A nan aka zo aka ɗauki gawanta. Shi da kansa yake cewa magana ɗaya biyu sai ce na shiga uku. Yarinyar nan ta mutu da janaban zina a jikinta. Ba wannan shine matsalar ba, a ce kuma wannan shine aikinta na ƙarshe da ta bar duniya da shi. A ce mutum ya zo duniya last abin da zai yi, ya yi bankwana da duniya, a ce zina ne. Ya zalunci kansa, shi ta ma ya zalunce ta. Muna roƙon Allah ya mata rahama, Allah ya gafarta mata. To sun san wannan abin zai faru a wannan lokacin? Ba sani ba.